Africa TV3 tafarkin rayuwa.
Dukan yabo da kirari sun tabbata ga Allah Subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komai, da ya ƙara sada mu da ku a cikin sabon shirin Afirka a Yau. Shirin Afirka a Yau dai, idan muku manta ba, shiri ne da yake kawo muku shirye-shirye domin ilmantarwa da faɗakarwa hamma da nishaɗantarwa da dai shauransu. Kamar yadda idan masu kallon mu manta ba, a makon da ya gabata, ko kuma in ce a cikin satin da ya gabata, a mun shigo muku tare da dakta inda muka tattauna muku akan shugabanni kafin zaɓe da kuma bayan zaɓe, kuma muka tattauna, idan muku manta ba, akan katin zaɓe, inda muka alƙawaranta muku cewa insha Allah za mu da muku tare da dakta domin mu ɗora akan magana da muka fara lokaci yau ya tsayar da mu, shugabanni kafin zaɓe da kuma bayan zaɓe. To cikin dai ikon Allah da yarjewarsa, a yau dakta ma ya dawo, kuma da yardar Ubangiji za mu ɗora muku a cikin wannan maudu'i mai albarka. Dakta, barka da shigowa cikin shirin Afirka a Yau karo na biyu.
Assalamu alaikum warahmatullah. Alhamdulillah.
To dakta, ka san mun kawo maudu'i wancan satin inda lokaci kuma ya mana halinsa, inda muka alƙawaranta wa masu kallo cewa za mu ɗora akan maudu'i shugabanni kafin zaɓe da kuma bayan zaɓe.
Alhamdulillah. Na'am. Gaskiya ne. Ah.
Duk da dai cewa a wancan lokacin, dakta, ka yi bayanai waɗanda suke masu matuƙar muhimmanci da abin nan, to amma dai zan so insha Allahu a yau ma mu ɗora domin amfanin wannan gaba. To dakta, a yau wannan, ko in ce a wannan rana, zan so mu ɗora daga misali yanzu a ce wasu siffofi ya kamata shugabanni su ɗauka ko kuma su siffantu da ita kafin zaɓe.
Na'am. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم الذي أدبه ربه فأحسن تأديبه وبعد. Shi shugaba yana da wasu siffofi wanda suka zama masa wajibi a ce shi ne ke jagorantar mutane, domin ba kowa yake da quality ko wace siffa a ce kawai zai jagoranci mutane ba.
Mm. Mm. Mm.
Ba kawai sanda mutum ya yi sha'awa ya kamata ya jagoranci kawai a ce ya jagoranci ba.
Na'am.
Su kansu mutane don a jagorance su su ji daɗin me aka yi musu, to ya kamata sai a ce wane yana da siffa iri kaza da zai jagoranci.
Mm.
Farko dai gaskiya a samu mutum da ƙarfi, ba wai ƙarfi na gangar jiki wanda zai iya dukan mutane ba, a'a, ya zama na cewar tsayayye ne akan harkar gaskiya, ba zai kauce wa gaskiya ba.
Yauwa. Mm. Mm.
Mallakar zuciya yayin fushi, tsayawa akan gaskiya, ƙoƙarin ƙwatarwa mai haƙƙi haƙƙinsa, musamman abin da yake rarrauna ne babu wani abu da zai iya yi, tsayawa akan wannan da ƙoƙarin ya za a yi kada a ture shi akan abin da ya ƙudura na daga alkhairi, duk suna cikin abubuwan da suka danganci ƙarfi.
Mm.
In kuma an samu ƙarfin gangar jikin, to dama gaskiya shi ma wani abu ne wanda ake da buƙatarsa, domin akwai inda shi ma yake da ainihin wato gudunmawa.
Mm. Wato shi kansa ƙarfi na gangan jiki ana iya cewa yana daga cikin abubuwa da za a sa su a lissafi.
Shi ma yana cikin quality ƙwarai da gaske, yana ciki.
Masha Allah, na'am.
To sannan kuma a samu mutum da amana, a samu mutum amintacce ne gaskiya akan duk abin da aka bashi, ba a shayi ba a zargi.
Mm. Mm. Mm.
Domin dai wannan siffa ce ta Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tun kafin aike, tun kafin ya zama mursali, wato yana da amana.
Sallallahu alaihi wasallam. Mm. Mm. Mm.
Kuma idan ana jin tsoron ɓacewar abu ko tozartar wannan abun, shi ake biwa, har ma Larabawa suka sa masa Al-Amin, kuma wannan laƙabin ya bi shi Muhammadu Al-Amin kafin risala kenan.
Mm. Amin. Mm.
To ashe kenan idan har shugaba bai da amana, to gaskiya ya rasa wani kaso mai ƙarfin gaske, mai gwaɓi, wanda bai kamata ya zama shugaban mutane ba.
Mm. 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 Mm.
Yana zama mai cin amana shi kenan kuma gaskiya lamari ya riga ya lalace.
Gaskiya ne.
Sannan sai abu na gaba kuma ya zama mai ilimi ne.
Mm.
Domin in babu ilimi, shi ilimi gaskiya shine jagora.
Mm.
Wanda duk bai da ilimi akan al'amura, to ƙarshe za ka tarar cewar duhu shine yake masa jagora.
Mm.
Ina zai faɗa kenan? Kuma a ce shi yake jagorancin shi ko mutane. Ka ƙarshe abin da zai duk in abu ya kama za a faɗa rami, to gaskiya shi ne zai fara faɗawa kuma ya jawo mutane cikin wannan ramin.
Gaskiya ne.
Sannan kuma ya zama da cewar yana da kyakkyawar, kamar yadda na faɗa, aƙidar shugabancin. Ni in na zama shugaba, akwai abin da nake ganin ya shi ina shi min tuwo a ƙwarya wadda babu yanda zan iya. Yanzu idan madafun iko suka shigo hannuna, ina da kyakkyawan ƙuduri tsakanina da Ubangiji cewar sai na ga yadda zan yi wajen kyautatawa al'ummar da ke jagoranta. To idan an samu waɗannan abubuwan sun haɗu tattare da mutum, to shi kenan ya an samu qualities, an samu siffofi na jagora tsayayye wanda ba za a ce tir ba, ba kuma za a ce an yi zaɓen tumun dare ba.
Mm. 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 Mm.
Yayin da yake kai ana cewa yau ajali ya riske shi, to al'umma sai ga suna ta kuka saboda sun san cewar Wannan mutuwa su aka yi mutuwa.
Mm. Mm. Mm.
Ba wai wataƙila ya zama mustarahun minhu ba, a rinƙa cewa alhamdulillah gwara haka dama ya ishi mutane ko ya gunduri mutane.
Mm. Gaskiya ne.
Kuma sannan duk sanda aka ce yau ba shi ke mulki ba, to sai zama abin yabo, abin ambato a wurin al'umma.
Mm.
Waɗannan su ne abubuwan da a taƙaice ya kamata a ce ya.
Mm.
Sannan malami ahlari yana ce mana wala yaf'alu fi'lan, ko abin da ya shafi ilimi, hatta ya alama hukumallahi fi.
Wa mm. Gaskiya ne. Wallahi fi.
Gaskiya duk abin da mutum ya zai yi, to ya san wannan abu menene iliminsa.
Mm.
Wannan shine, ba wai kawai a ce yau wane kyakkyawa ba ne, wane mai ƙuruciya ba ne, gaskiya mun gaji da tsofaffi, wane a'a dattijo ne, gaskiya muna tsoron mulkin yara, wani abu makamancin wannan.
Mm. Mm.
A'a, ya zama da cewa an samu waɗancan.
Mm.
Za ka iya samun dattijo da waɗannan siffofin, za kuma ka iya samun mai ƙuruciya da irin waɗannan siffofin.
Mm.
To dan ala ayyi hal abin da ake samu ake so dai, in an samu waɗannan sun samu tattare da shugaba, to shikenan.
Wato dakta, idan na kula a dunƙule shine za a ce misali a dunƙule wannan za mu iya ɗaukan su kamar a kyawawan ɗabi'u. Shi yasa mutum ya kamata a ce kenan ya siffanta da wasu kyawawan ɗabi'u, musamman mutumin da yake so ya zama shugaba.
Kyawawan ɗabi'u. Na'am.
Kamar yacce gashi ka ba mu misalai, Annabi sallallahu alaihi wasallama tun kafin a aiko shi ana yi masa saboda kyawawan ɗabi'u, gashi har laƙabi ake masa da amintacce.
Alaihi wasallam. Da al'amin. Na'am.
To kaga kenan wannan wani alamomi ne da ni da kowa da kowa da ya kamata kenan mu siffantu da kyawawan ɗabi'u. To dakta, kamar yacce idan aka samu abu kafin sa, to za a samu kuma abin da zai biyo bayansa.
Gaskiya ne. Na'am.
Mun ji siffofin shugaba kafin ya samu mulki, ko kuma in ce kafin ya zama shugaban, abubuwan da ake so ya siffantu da su.
Na'am.
To yanzu dakta, idan mutum ya zama shugaba kuma wasu siffofi ya kamata ya siffanta da su?
To yayin da ya zama shugaba, abin da ake so, tun da dai wani tsari ake yi aka ɗauko aka rungumo, wanda dama can ba wai namu tsarin ba ne kawai, ko Turawa aka kwaikwaya kuma aka zo aka rungumo wannan, ake ganin cewa ake shi muka aje namu, ko a ƙwace mana namu, muna ji muna gani.
Mm. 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 Gaskiya ne. Mm. Tabbas.
To shikenan, kamar yadda na faɗa dama can, da baƙi ƙirin gara baƙi baƙi.
Mm.
Yayin da aka ce ka zama shugaba, farkon abin da za ka fara yi shine ka fara yafiya.
Na'am. Mm. Na'am.
Yafiyan nan wani abu ne da Allah Maɗaukakin Sarki yake yabanta, yake so kuma.
Mm.
Ai mun gani a cikin Alƙur'ani: sabiqu ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin 'arduha as-samawati wal ardu uiddat lil muttaqin alladhina yunfiquna fis sarra'i wad dharra wal kadhimina al ghayza wal 'afina 'anil nas wallahu yuhibbul muhsinin.
طبعا. والعافين عن الناس. Mm.
Allah Maɗaukakin Sarki yake cewa ku yi competition, ku competing, ku yi tsere zuwa ga ainihin wata gafara ko da kuma aljanna a gurin Ubangijin, ko wata gafara a gurin Ubangijinku da kuma aljanna.
Mm. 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 Mm.
Faɗin aljannan nan kamar a ce ainihin wato sammai da ƙasai ne faɗinta. Kuma fa a ce an tanadar ta ne iya ga masu tsoron Allah.
Allahu Akbar.
Dama ita aljanna uiddat lil muttaqin.
Mm. Mm.
Ita kuma wuta an tanadar ta ga ainihin kafirai. Idan kaga musulmi a wuta, to cirani ya tafi. Inda ragowar imani wata ran zai fito.
Mm. Zai fito.
Eh, kuma wani kasassaɓa yayi ije ya afka ciki.
Mm.
Kuma abin da ke son ɗan ƙara jan hankalin mutane shine kada mutum, dan na sha jin mutum ya ce musulmi ya ce to ai ba kuma wata ran dai in shigo za a fita. Ai ga gidan yari nan, mutum me yasa baya zuwa ya aika aika da za a samu a tura shi ciki? Da a ba mutum abinci sau uku a gidan yari, gwara a ce ya zauna a waje cikin 'yanci ya samu ya ci abinci sau ɗaya ko sau biyu ya haƙura.
Ya haƙura.
Ya fi sauƙi.
Mm.
Ko da kuwa naman ɗawisu ake rabawa cikin gidan yari, babu 'yanci a ciki.
Mm.
To amma tun da haka ne, wannan guntuwar rayuwar idan har mutum bai yi tunani a kanta ba, to ai ƙarshe kuma halaka ce, domin zai rinƙa tunanin wai ina ma a ce ba kuma aiwatar musulmi zai fita daga wuta.
Mm. Mm. Gaskiya ne. Mm.
Gaskiya ba haka ba ne. Saboda haka abin da ya kamata dai a ce yafiya ko ladina yunfiquna fi sarra, sai Allah Maɗaukakin Sarki kawo qualities ɗinsu.
Yani gaskiya ne. Mm.
Su ne masu ciyarwa cikin ainihin walwala, wad-darra ko kuma ƙunci, ko ya dai mutum ya samu ya miƙa ko wal kadhimin al ghayz, su ne mutanen da suke danne fushi.
Mm. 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 Wal'afina 'anin nas. Mm.
To kuma mutanen da kuma idan sun danne fushi za su ƙudire wata dama ta samu salama. To nan kaga akwai matsala kenan.
Mm.
Wal afina anin nas, kuma zama masu yi wa mutane afuwa, haka Allah yake so.
Babbar magana. Mm.
Wallahu yuhibbul muhsinin. Kaga ashe ihsani ne, yin abu dan Allah ne, ka yafe wani.
Gaskiya. Wato dakta, da kai wannan magana sai ka taɓo wata gaɓa mai muhimmanci wanda za ka ga 'yan siyasa yanzu akwai wayanda za ka ga har laƙabi ake musu da ba sa yafiya su.
Na. Eh.
In aka musu abu za su rama. To wato wannan na daga cikin siffofi wanda ya kamata a ce shugaba ya siffantu da su bayan ya zama shugaba, ya kasance mai yafiya.
Ƙwarai da gaske. Ƙwarai kuwa. Ƙwarai kuwa.
Na'am.
Kaga duk wasu abubuwan da Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ita koya mana, sahabbai suka yi ta koya mana.
Sallallahu alaihi wasallam. Mm.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam idan ba addini ka taɓa ba, shi idan akan kansa ne, tare da cewa ya fi kowa, wanda idan ya yi addu'a yanzu nan za a halakar da mutum, amma yakan yi.
Mm. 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 Yeah.
Yafiya.
Mm.
Kuma akwai abubuwa da dama da suka faru tunda dai ba wuri ne na tarihi nan ba balance, amma dai wannan wani misali ne.
Mm.
Sannan bayan wannan kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa thalathatu man kunna fihi hasabahu Allahu hisaban yasira wa adkhalahu aljanna.
Sallallahu alaihi wasallam. Mm.
Wasu abubuwa guda uku duk wanda suka yi dace da wannan ɗabi'un tare da shi, to Allah zai masa hisabi mai sauƙi ko ya shiga da shi cikin aljanna.
Na'am. Aljanna.
Eh, kaga a ciki har da me yafiya ga wanda ya saba maka, ko an ta'afu amman zalamaka, ka yafe wanda ya saba maka, kaga wannan yana ciki.
Mm. Mm. Na'am. Mm.
Saboda haka shugaba ko da ko an zalunce ka, ya zama ka zama mai yafiya. Ballantana kuma wanda zaka tarar ba yafiya bace, a'a, kawai aƙida ce ta siyasa ta bambanta, sai mutum ya ƙudure cewa shi ma sai ya rama.
Ta siyasa. Sai ya rama. Mm.
Saboda haka sai ga shugaba ya hau yana shugabanci, ko da aiki ne yana yi wa 'yan guri kaza saboda su sun zaɓe shi, 'yan guri kaza ba zaɓe shi ba, ba zai yi musu aiki ba.
Mm. Ba zai masa aiki ba.
To mutum ba sani cewar shi shugaba abin tambaya ne akan waɗannan abubuwan baki ɗayansu.
To yanzu dakta, ba ka ganin ita wannan rashin yafiyar akwai abubuwa da suke kawo ta? Misali kamar di'aya, abin da zan ce kamar propaganda kenan.
Mm.
A zo a ce wa shugaba kaza, wannan ya zo ya ce masa kaza, wannan ya ce kaza.
Mm.
Shi ba ka ganin shi kansa wannan yana kawo wasu abubuwa?
A to amma ai magana can kan ƙarfin zuciya ai. Kan ƙarfin zuciya ka tsaya ka nutsu sosai, ka sani cewa akwai mutanen da za su iya jefa ka rami wallahi.
Na'am. Mm. Mm.
Ko kana so ka ce wataƙila harkar propaganda ko zuga ko wasu abubuwa makamancin wannan.
Mm. Ko ziga, yauwa. Na'am.
Yanzun nan a zo a ɓata mutane a black painting nasu a wurinka, ka rinƙa jin ba ka ƙaunar wannan mutanen.
Mm.
To shi shugaba duk sanda fa aka ce yau ya zama shugaba jagora, wannan mutanen ko sun so ko sun ƙi, shi ne dai jagoransu.
Mm. Mm.
To kenan me ya kamata ya yi?
Gaskiya ne.
Shi kuma sai ya yafiya abin da yake kansa, ya ƙoƙarin ya sauke tun kafin dama ta kuɓuce masa, ko dai ta sauka ko ta mutuwa.
Mm. Mm. To ai dakta, ina ji kamar da yawa wasu zaka ga suna manta da wannan abubuwa guda biyu da ka faɗa.
Ɗayan biyu sai ka yafiya. Wannan gaɓar gaskiya ne.
Sauka, mutuwa.
Hmm.
Mm. Tabbas wasu zaka ga babba.
To kaga kenan akwai haɗari in har mutum zai zama kawai wanda suka ɗora ka kawai hawa za ka yi.
Mm.
Ka gani mutum ya zama kamar abin nan, amma ko da misalin wataƙila mai saurin tasowa ne ya zama kamar kumfar ɗan wake da an zuba mata ruwa shi kenan ta lafa.
Mm. Talafa. Mm.
Eh, dan haka galibin manyan magabata suna da masu bashi shawara.
Mm.
Ko ba haka ba ne? A sami malamai, an ce Umar bin Abdul Aziz yana da masu bashi shawara mutum uku.
Gaskiya ne. Mm.
Ɗaya kawai aikinsa tuna masa mutuwa, ɗaya tuna masa bala'in wuta, ɗaya kuma tuna masa daɗin aljanna.
Mm. Mm.
Eh, dan an ce ɗayan kawai abin da ke ce masa ittaqillaha ya Umar fa innaka satamut. Ka ji tsoron Allah Umar, za fa ka mutu.
Mm.
Kawai aikinsa kenan.
To dakta, tun da ka yi zancen malamai, zan so wannan gaba ita ma dakta ya ɗan ƙara jan hankali akan malamai su ji tsoron Allah akan faɗawa shugabanni abubuwa waɗanda suke za su amfane su. Da yawan wasu malamai za ka ga waɗanda Allah Subhanahu wa ta'ala ya sa suka ɗan bar abun nan, za ka ga wani malamin sabida wani abu da za a bashi a wajen shugaba, to wannan abun da yake gani sai ya toshe wata kafa, ba zai iya faɗa shugaban gaskiya ba, ko kuma ka ga ma kamar yana ɗan jin tsore-tsoron faɗan gaskiya saboda kar wannan abun da yake samu ya toshe. Wani jan hankali dakta zai yi ga al'umma?
Hmm. To dama dai waɗannan abubuwan da ake yi duk Allah ake wa al-khawf war raja, ko ba haka ba ne?
Mm. Gaskiya ne.
Eh, kullum sa da haka ake so mumini ya zama tsakankanin kamar tsuntsu tsakankanin fuka-fuki, yana kwaɗayin rahama Allah, yana tsoron azabata.
Mm.
Amma ɗan adam in ba shi ko da shi zaka rayu, to yaya kuma zaka zama cewar irin abin da ya kamata an yi wa Allah Maɗaukakin Sarki shi kake wa? Sannan su malamai kuma su ji tsoron Allah, su zama suna da ƙoƙarin sana'a gaskiya. Ko ba haka ba ne? An ce Annabi Dawuda wata rana yakan yi ɗan shigar abin nan haka, ya zo yana ɗan tuntuɓar mutane ba su san cewa shi ba ne cikin dare. To har sai yake tambayar wani mutum, sai yake ce masa eh, Dauda mutumin kirki ne, ai kaza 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 kaza. Annabin Allah Maɗaukakin Sarki ne kuma mun yi imani da manzancinsa, amma gaskiya matsalar bashi da sana'a, a cikin baitul mali yake ci. To an ce sai je yake ta yin addu'a har Allah Maɗaukakin Sarki ya sanar da shi wa allamnahu san'ata labus. Muka sanar da shi sana'ar silke.
Mm.
Saboda haka kaga yana yin ƙira ba tare da ziga-zigi ko wuta ba. In ƙarfe ya shigo hannunsa ɗanye ne, ya yi tsini, ya yi kaifi, ya yi duk abin da yake so.
Allahu Akbar.
In ya bar hannunsa ya sandare ya zama ƙarfe. Saboda haka wannan ake ɗauka a sayar dan a cefanen gidansa, ba wai daga cikin baitul mali ma ake ci ba.
Allahu Akbar. Mm. Mm.
To kaga kenan shi ya zama wajibi a ce malami ya tsaya ya tsare mutuncinsa da sana'a mai kyau.
Mm. Mm. Da sana'a mai kyau.
Kuma sannan ya gaya wa shugaba gaskiya. Dama aikin malamai ne tunda magada annabawa ne. Malamanmu su ji tsoron Allah akan abin da ya danganci gwamnatoci.
Mm.
In an kawo an baka, to wani abu ne kuma daban can. Ko ba haka ba ne? In kuma an hana ka, to dama babu rabonka a ciki. Amma a ce mutum ya zama ɗan bambaɗanci, da abin da shugaba yake so shi zai gaya masa.
Gaskiya ne.
To ƙarshe sai ya zo ya jefa shugaban rami, shi ma ya auka rami sun halaka, ya halaka kuma ya halakar da shugaban. Wannan ma take sawa kamar yadda nake a wata rana zan iya tunawa wani shugaba wanda ba zan faɗi sunansa ba, ni da shi yake cewa Ai da abin da ake dan farfaɗa nan dangane da alƙiyama, ai tsorata mutane ake, ba gaskiya ba ne.
To da. Mm. Mm.
Kaga wannan gaskiya in mutum zai iya faɗawa ramin ridda.
Hasbunallahu.
Allah maɗaukaki faɗa ba cikin Alƙur'ani ka ce tsorata mutane ake dan yi, ba haka ba ne.
Sosai ma kuwa. Tabbas.
To tun da ka ji ya faɗa kuma wataƙila bai yi imani da wannan ba, ko kuma yana ganin tunda yayi yana ciki yayi abin da yayi, to da kansa yake ƙoƙarin samo kansa mafita da baki.
Ka kai tsaye bai imani ba kenan. Hasbunallahu. Mm.
To kaga duk wannan ba daidai ba ne.
Hasbunallahu.
Kuma tunda ka ji ya faɗa, wataƙila za a iya samun masu irin wannan tunanin, ko kuma wanda aka gaya musu cewa ku yi komai ba komai Allah zai yafe muku.
Mm. Mm.
Alhalin kuma an samu zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam an fita jihadi fa.
Sallallahu alaihi wasallam. Mm.
Jihadin nan tare da manzon Allah, yaƙi tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kuma sannan da umarnin Allah maɗaukakin sarki aka fita, da ainihin umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam aka kuma je aka gwabza yaƙi. A cikin waɗanda suka yi wannan aka samu ne ɓoye wani abu ya sa a cikin kayansa.
Mm.
An zo ana lissafin wane ya yi shahada, wane ya yi shahada, sai aka zo kan kirkira ma ya yi shahada. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kalla, bai yi shahada ba. Duba kayansa aka duba aka samu wani abu da ya ɓoye a cikin kayan ganima. An ce ma abin da za a bashi da ya fi wannan, amma ya ɓoye kuma gashi ya zo bai rayu ba.
Mm.
Ko ba haka ba ne? Kuma idan ta ja masa bai samu rahamar Allah maɗaukakin sarki ba a cikin wannan jihadin.
Gaskiya ne. Bai samu. Mm.
To kaga kenan shi shugaba, wa man yaghlul ya'ti bima ghalla yawmal qiyamah.
Gaskiya ne. Ghalla yawmil qiyama.
Wallahi ko su tefila mutum isa ta ranar kiyama an ce sai an rataya masa ga ina jalle jalle ita da an gashi an ga barawan su tefila a ranar taron alkiyama ko ba zai tsira ba.
Mm. Gaskiya ne.
Saboda haka ya zama wajibi shugaba dai gaskiya ya zama
To ka ga ballantana kuma a ce haƙƙin mutane adadi da kai ba ma ka san su ba.
da kuma a ce batun haƙƙin mutane kawai ci za ka yi.
Ci gaskiya ne. To Dakta, a baya kaɗan ka yi wata magana wacce take mai matuƙar muhimmanci inda ka ba mu misali ga shi annabin Allah kuma a matsayinsa na shugaba Annabi Dawud alaihi salatu wassalam yana yin sana'a.
Eh, to akwai na sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
To ka ga kenan min babu aula a ce su kansu 'yan siyasa da kuma shuwagabanni kar ka laru ka ce misali wannan shugaban da akwai wanda za ka ga shi dama ya shiga shugabanci ne don ya samu kuɗi. Akwai wanda za ka ga kuma yana shugabancin amma a gefe akwai neman kuɗinsa da ake masa. Wannan shugabancin wani yana yin sa don taimako, wani yana yin sa don ya amfanar da al'umma. To zan so Dakta a ƙara jan hankali akan na
Wallahi akwai irin wannan jagororin da za ka gansu wani lokacin ma daga cikin aljihunsu za su fitar da abu su yi maka.
si sosai ma kuwa.
Saboda me? Saboda ba su tsaya kawai ba. Amma akwai mutanen kuma da za ka tarar ba ma su jagorancin suke ba. A'a, ka tambayi mutum me sana'a sai ya ce wai siyasa.
Mm. Siyasa. Mm.
To kaga kenan siyasa ce sana'arka, za ka tarar kullum zuciyarka tana rataye da abaka, in ba a baka ba kuma ku yi rigima. Wannan ke jawo za ka ga ana yarfe ko wasu maganganu miyagu gaskiya dangane da 'yan siyasa, saboda kawai mutum aikinsa wai shine sana'arsa siyasa.
Gaskiya ne. Mm. Mm.
Wanda gaskiya duk iyayenmu duk can baya ma da suka yi wannan harkar ba a samu irin wannan cin mutuncin a tsakankanin juna ba.
Mm.
Kuma wasu lokutan 'yan siyasa su ji tsoron Allah, su suke tura wannan mutanen. Wani ba zai iya fitowa ya faɗi abu ba, amma sai ya tura wani wanda an san cewar mara kunya ne ya fito kawai tunda shi ba shi da mutunci.
Mm. Mm.
Kawai shi mutuncin mutane a cikin gidan rediyo kawai shi kenan. Ina ganin mantawa ake da Allah. Shi musulmi fa yana da baibai fa. Ita duniya kurkukun mumini ce ba wai kawai zai saki jiki ne duk abin da ya ga dama yayi ba.
Mm.
Kuma yana sa ran rahamar Allah madaukakin sarki.
Eh. Mm.
Alkayis man dana nafsahu wa amila lima ba'da al-maut, wal ajiz man atba'a nafsahu hawaha wa tamanna ala Allah al-amani.
Mm. Mm.
Gajiyayye ƙasashe dolo shine zai yi abin da duk yake so, kuma amma so yake shi kuma Allah ya masa yadda yake so. Kaga ba zai yi ba.
Na gaskiya ne tabbas.
Ko? Amma mai hankali kuwa shine wanda duk abin da zai yi, zai yi abin da ya san cewar wannan abin da ya kamata ne.
Mm. Mm. Gaskiya ne.
Ko ba haka ba ne?
Gaskiya ne.
Amma wanda yake dolo shine kawai zai yi, shi yana yin abin da ya ga dama kuma yana son Allah ya masa yadda yake so.
Mm.
Kaga duk wani abu ne wanda yake
Gaskiya. Kuma ko da a hankalce Dakta ma mutum idan ya duba zai ga ya za a yi al'umma ma 'yan uwanka ka yi kai abin da kake so kuma ka ce wani zai ma irin abin da kake so.
yadda kake so.
Za ka ga ana samun yauwa ana samun saɓani.
Ah, ai ga iyayen gida nan ko? A ofis akwai uban gida, a kasuwa akwai uban gida.
Mm. In ba ka yi abin tabbas.
Da za a ce wannan kofin nan kullum so nake yi ni ina da yaron gida amma in gan shi a nan.
Mm.
In na zo sai in ga ya ajiye shi a can gurin. In na yi magana ya ce Alhaji ni nan nake so in kai.
Mm.
Ba za a daɗe ba za a shirya da shi ba.
Ba za a daidaita ba sosai ma kuwa.
Ko ba haka ba ne? Haka ma shugaba a gurin aiki, ga ofishina ga yadda nake so.
Gaskiya ne. Mm.
Ko ba haka ba ne?
Mm.
In kullum zan zo in tarar masinja na da gangan ya san takardu amma sai ya rikita mun ta neman takarda.
Gaskiya ne.
In na yi magana ya ce shi haka yake so ya gansu. Shi ma wannan masinjan ba za a shirya da shi ba.
Mm. Ba za a shirya da shi ba.
Ko ba haka ba ne? Ah, to wannan fa tsakanin mutum da mutum kenan.
Gaskiya ne.
Yaya kuma tsakanin mahalicci da bawa a ce mutum ya yi abin da ya ga dama kuma yana son Allah ya masa yadda yake so?
Mm. Na. Mm.
Gaskiya ba zai yiwu ba.
Ba zai yiwu ba gaskiya ne. To Dakta, sabida dai lokaci kada mu cinye shi, bayanan namu suna da yawa.
Na.
A Dakta, duk al'ummar da ka ga tana ci gaba za ka ga tana komawa ne zuwa al'umma ta baya wato magabata.
Na.
Suna kwaikwayo wasu abubuwa da suka gabata. Shin ko Dakta zai ɗan ƙare mana tambayi akan
Yanzu mu ɗauki magana titi da za ka ga a ƙasashen da ba su ci gaba ba.
Na'am.
Kullum magana titi ake, wani gun ya ragargaje, wani gun haka ramuka, wani gun 'yan fashi ma suna samun dama su tare hanya su yi mutum fashi, wadda kaga akwai haƙƙuwar shugaba a kan nan.
Na'am.
To an ce Sayyidina Umar akwai lokacin da ya taɓa sawa aka share wani guri aka yi titi.
Gaskiya ne.
Shi daga nan zuwa guri kaza ko dabba ce in ta tuntuɓe, to Allah sai ya tambaye ni akan wannan abu. Saboda haka yasa aka kiliyarin guri.
Hasbunallah. Mm.
Kuma sannan Sayyidina Abubakar da ya zo ya samu titi yana da faɗin ƙafa 10, sai mai da shi ƙafa 20.
Mm. Mm.
Da Sayyidina Umar ya zo, shi kuma sai ya saka sa aka mai da titin faɗin ƙafa 30 ne ko 40 na manta.
Mm.
Wai saboda kiliya da raƙumi.
Mm.
Kar a samu wai raƙumi ya zo da kaya a samu kiliya wata iri.
Mm.
To da Allah idan har za a samu wannan, ya shugabanninmu kuma za su samar mana da irin waɗannan abubuwan ba? Ko mu ɗauki yanzu gidaje, an bar talakawa su suke zuwa su samu, mutum ya ƙududdufarsa da kyar idan samu, ɗan kasuwa ya ɗan daɗe yana tara kuɗinsa, ma'aikaci ya ɗan yi adashi ya je ɗan samu filoti, sai ga tare inda zai samu filotin nan ya gida, dama ba inda mashin kuma ta za su iya shiga ba ne.
Gaskiya ne. Mm.
Ba na mantawa wata rana ƙanina matarsa za ta haihu, ina ta ƙoƙarin shiga wani lungu cikin Ɗorayi in ɗauko ta a kai ta asibiti.
Mm.
Ƙarshe har ma ta haihu na kasa samun inda zan samu in shiga da mota. Saboda ga ta a kwance cikin wani irin yanayi, sannan kuma ga motar ta kasa shiga inda za a samu a je a ɗauko ta.
Hasbunallah. A ɗauko ta.
To ga duk wannan gaskiya haƙuƙuwan hukuma ne, kar ma a bari tun da farko a yi wannan.
Mm.
A samar da hanya kuma mai sauƙi da za a yi mutane titi.
Mm. Mm.
Yanzu misalin a nan gun, kai ka ga inda ake yankan igiya a cikin Sudan nan?
Tabbas.
Ko?
Wato Dakta, akwai wani abu da ake cewa awon igiya.
Ba ƙasa ce da ɗaya ba? Eh.
Wato shi kansa shuwagabanni suna da haƙƙi a wannan majal ɗin kenan tsara ma shi kansa.
Ba suna da land, ba hukumar Land and Survey ba suna da ita ba?
Haka ne.
To tunda akwai ta, a samar da fulotai kuma sannan a samar da su cikin sauƙin da mutane za su iya mallaka.
Wato sai ka tuno min Dakta, ko da mutum ne ɗan adam aka ce mai awon igiya za ka ga abin aka ce mai abun to kuma ballantana inda mutane za su rayu a ce an yi awon igiya.
Eh, yau ko mutum ne aka ce masa awon igiya za ka tarar da shi kawai ga nan dai. To bari kuma inda mutane za su rayu. Ka je wani gun ka tarar wallahi ko akan keke kake sai ka sauka.
Gaskiya ne. Mm.
Da Allah idan gobara ta tashi ya za a yi?
Mm.
Fi sabilillah wannan haƙƙin wallahi haƙƙin shugabanni ne.
Mm.
Idan aka samu rashin lafiya ya za a yi?
Mm.
Idan aka zo ana neman kawo ɗauki wani mugu ya shiga ciki, diya za a yi?
Mm.
Ɗan sanda in ya zo da mota wataƙila dole sai dai bakin titi zai faka.
Gaskiya ne. Haka ne.
Ko? An bar an cike lungun kuma wannan fa duk ƙyale mutane aka yi suka yi. A'a, su mutanen kada a hana su yi kuma sannan a samar da gurin da su kuma za su iya saya ba. Ko ba haka ba ne?
Mm. Haka ne.
A'a, an hana su yi to a samar da fulotan. Ai ƙasa ce ga ta nan Allah ya ba mu. A je a auna ta, a fitar da titina da haƙƙoƙin shugabanni ne, a samar da layuka, a samar da makarantu, a samar da nan za ka tarar cikin Sudan har da guraren da za ka tarar dama makaranta, filin bal ɗin yara ba mai encroaching kuma ba mai shiga wannan.
Mm. Mm. Babu, babu.
Ko?
Mm.
To mu muna shan wani lokacin balla ma mai unguwa zai wataƙila masu unguwanni su yi haƙuri, amma akwai mugaye a cikinsu.
Mm.
Akwai masu alkhairi tabbas suna nan, wanda wakilan al'umma ne kuma wakilan idon gwamnati ne.
Mm.
Akwai kuma mugaye a cikinsu wanda wallahi titi ma an samu wallahi sayarwa za su yi. A rufe titin ba ruwansu kawai don biyan buƙatar su kaɗai su jawo wa shekaru wannan matsalar.
Inna lillahi.
Mutane su ji tsoron Allah kan ire-iren waɗannan abubuwa.
Gaskiya ne. Wato idan na fahimta duk wannan matsaltsalin rashin komawa zuwa abubuwa da ya gabata na magabata shi yake jawo irin wannan.
Na magabata. Eh, eh.
Kamar misalin da Dakta ya ba mu na Sayyidina Umar ya sa an ƙara faɗin titi da abun nan.
Titi ba saboda kiliya da raƙumi to ya.
Kaga da ana kokkoma da ɗan adam shi a wannan zamanin da kansa zai dinga fito da abubuwa yana wasa'a su da kansa.
Eh. Ƙwarai da gaske, ƙwarai kuwa, ƙwarai kuwa.
Gaskiya ne. To Dakta, saboda abubuwan namu ko in ce tafiyar tamu da nisa, akwai abubuwa masu muhimmanci da muke so mu tattauna.
Na.
Dakta, wasu shuwagabannin idan Allah Subhanahu wa ta'ala ya miƙa musu madafun iko, za ka ga sun fi fifita makusantansu akan mutanen da suka zaɓe su.
Mm. Mm.
Wani jan hankali Dakta zai yi a nan?
Shi ma in an koma wurin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam duk abu na alkhairi waninsa yake jawowa ba makusanta ba.
Sallallahu alaihi wasallam. Mm. Allahu akbar. Allah.
Duk abin ko da za a ce yau gashi tafiya za a yi wataƙila wajen gwabzawa nasa yake ja kai.
Mm. Mm.
To amma mu kuma gaskiya da wani abu zai zo na tsoro sai ka tarar mutum ƙoƙari yake janye ƴaƴansa, ko ba haka ba ne?
Allah. Mm.
Yanzu misalin yaƙin neman zaɓe, za ka tarar da mutum bayan da za a ga ɗansa ya fito shi ma fa ana wannan jagaliya da shi ya ɗauko makami, ba zai yiwu ba.
Kamar mm. Mm. Ina, ina ba zai yiwu ba.
Dan kada a make masa ɗansa yana lallaɓa ɗansa. In alkhairi ya zo kuma ɗansa ne a gaba.
Ɗansa ne tabbas.
To wannan gaskiya ka ga an yi hannun riga.
In admission ne za a aka samu a America su za su fara zuwa da 'ya'yansa da shauran 'yan uwansa.
To wannan fa ba musulmi ba, ko ba haka ba ne?
Tabbas, tabbas sosai ma kuwa.
To balantana ko musulmi da ya kamata a ce ya kwaikwayi Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ka fifita wani a kanka.
Sallallahu alaihi wasallam. Mm.
Wannan shine. Sannan kuma dama ɗabi'a ce ta sahabbai, wa yu'thiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa.
Wa kana bihim khasasa.
Na'am.
Mm, gaskiya ne. To Dakta, za ka ga da yawa ko in ce a gurguje duk da lokaci ya so ya mana halinsa, amma zan so a cikin 'yan mintuna kaɗan Dakta ya mana magana akan munanan ɗabi'u haka da shuwagabanni suke yi kaɗan daga cikinsu.
To gaskiya munanan ɗabi'u.
Akwai handama misali, babakere da dai shauransu a cikin 'yan mintuna kaɗan saboda yanayin lokaci.
Eh. Eh, to gaskiya za ka tarar da su shugabanni Musamman namu, tun da dama kamar yadda faɗa maka babu wancan kyakkyawan ƙudurin.
Na'am. To Dakta, saboda yanayin lokaci bara mu dan baka ka huta kai ma ka sha ruwa. Za mu dan je hutun takaitaccen lokaci. Idan mun dawo insha Allah Dakta sai ya dora daga inda aka tsaya saboda yanayin lokaci.
To masha Allah.
To masu saurare, ku zauna a gaban tibin ku kamun ga Dakta insha Allah za mu je Dakta ya dan sha ruwa. Idan mun dawo za mu dora daga inda muka tsaya. A yi jiran za mu dawo insha Allah.
Ku kasance da shirin fatawa na Africa TV 3.
Motsa jiki na da muhimmanci ƙwarai da gaske. Ya ya kamata na motsa jikina? Da wani mataki ne zan fara?
Komai na duniya sai da lafiya, domin ita ce uwar jiki. Ya ya kamata na kare lafiyata? Ya ya kamata na yi amfani da magani?
Ɗan adam yana buƙatar shawarwari a rayuwarsa ta yau da kullum domin inganta ta.
Taɓa kiɗi, taɓa karatu. Rai dangin goro ne sai da ruwa. Don haka za ku ƙyaƙyata kuma za ku nishaɗantu.
Muna ɗauke da labaran duniya musamman nahiyar mu ta Afirka da ma ƙasashenmu na Hausa.
Duk wanda yake son takama ya hau dokin arzikinsa. Allahn da ya yi ka, shi ya yo yarenka ya sa sirri a cikinsa. Muna ɗauke da nazarin harshen Hausa domin sanin sirrinta, fasaharta, adabinta da balagarta.
Ku kasance tare da mu a cikin shirin Afirka a Yau.
Dandalin matasa.
Domin sanin burace-buracen matasa da matsalolinsu da kuma hanyoyin magance su, ku kasance tare da mu a cikin shirin mu na dandalin matasa na Africa TV 3.